Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Salu Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani sako da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 37. Tsayawa ta yi tana sauraron sa. Ya ce, "Don't you know that kidnappers suna hanya Abuja?" Da mamaki ta ce, "To ai ba kullum suke fitowa ba." Ya ce, "No, yau za su fito." Ta zaro ido ta ce, "Ta ya kai ka sani kai?" Ya ce, "Na sani, ba na son wani abu ya same ki kuma." Ta ce, "To me yasa za su fito yau ɗin?" Ya ce, "Akwai wani da suke targeting, yau zai bi hanyar. So if they should meet people on road, suna harbi ta ko ina ne." Hidaya ta buɗe baki lokacin da ɗaya jikinta ya hau rawa. Ta ce, "Su harbe mu?" Ya ce, "A'a, ban ce za su harbe ku ba, but prevention is better than cure, right?" Ta ce, "To kai ya aka yi kasan they are targeting someone when you are not a kidnapper?" Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Plan ɗinsu ya yi leak ne." Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Farida ta ce, "Idan za ki ajiye wayar nan, ki ajiye ki fito mu wuce. Ko wani ƙarya yake tsara miki tun ɗazu haka?" Tsaki Faridan ta yi ta fita. Hidaya ta ce, "Ni dai bye, ana jira na." Daga haka ta katse wayar, sai dai banda faɗuwa gabanta babu abin da yake yi. Tana nazarin maganganun da ya mata. Then how did he know about kidnappers? Ta bi ta ɗakin da kallo, ta ga Farida ta sauka downstairs da handbag ɗinta, balle ta saka wayar a ciki. Wani ƙaramin purse ta fito da ta saka wayar ciki, sannan ta ɗau mayafinta ta yafa. Ta ɓoye purse ɗin a cikin mayafinta ta fita ɗakin corridor, ta tadda Junaid a tsaye. Ta saka masa murmushi ta ce, "Yaya, zan yi missing ɗinka." A hankali ya ce, "Are you sure?" Ta kaɗa masa kai, buɗe mata hannuwa ta bi corridor ɗin da kallo kafin ta ƙarasa ta basa light hug. Lokaci ɗaya kuma ta janye jikinta amma ta kasa kallonsa. Ta juya da sauri ta ce, "Bye." Har ta fara tafiya ya ce, "Hidaya." Tsayawa ta yi amma bata juyo ba. Ya ƙarasa bayanta ya kamo hannunta ya sa mata kuɗi ya ce, "In case you will want to buy chocolate." Juyowa ta yi tana murmushi ta ce, "I appreciate, thank you so much." Ya ce, "You are welcome." Daga haka suka sauka downstairs. Farida ta gani bakin ƙofa tsaye sai cika take yi. Mami kuma ta yi forcing Shirem yau dai yana shan just tea a gidanta. Hidaya na ganin ta ta ɗaure fuska ta ce, "Mami, mun gama fa." Mami ta ce, "Ku jira sa a compound." Farida ta ƙara sagun Faridan suka fita compound ɗin tare. Farida ta ce, "Ke ki ji, wai Shiram ne zai kai mu Abuja." Still Hidayan ta yi tana kallon Faridan ko kiftawa babu. Can ta juya ta kalli motar Shiram, sai kuma ta ɓata fuska ta fara matsar ƙwalla ta ce, "What about the driver?" Farida ta ce, "Oho, mami dai har ta ce ya wuce kawai." Hidaya ta ce, "How are we going to cope traveling with him?" Farida ta sauke ajiyar zuciya bata ce komai ba. Hidaya ta ce, "Did he even know the way to Abuja?" Nan ma dai Faridan bata ce komai ba. Hidaya ta jingina da mota ta turo baki ta ce, "I just feel like giving up. Who brought this idea?" Farida ta ce, "Ni ki daina min tambayoyi kamar 'yar jarida. I don't know too." Suna nan tsaye Farida ta jawo Hidayan tana fasibin jikinta ta ce, "Ina jika, ina kika samu turaren yaya?" Hidaya ta zaro ido amma ta kasa cewa komai. Farida ta ƙara shinshina mayafin ta ce, "Wa ya baki turaren?" Hidaya ta ce, "Shine ya sa min wai ban sa turare ba." Farida ta ce, "Lallai ko mami baya bari ta ɗaukan mai turaren sa. Kin san nawa ake sayar da turaren?" Fitowar Shirim tare da mami yasa duk suka yi shiru. Mami ta ce, "Hope za ki kira barista. Hope za ka kira barista ka sanar masa ko?" Shirim ya ce, "Zan kira sa." Mami ta ce, "Ba don kar ku ɓata lokaci ba, kuma ai ya kamata ku je can gidan ku yi ma kaka sallama. Ka san halinta, sai ta ce an wulaƙanta ta ba a gaya mata ba." Shirim ya ce, "A'a, ba sai an gaya mata ba. Zan kira Abba in gaya masa." Mami ta ce, "To shikenan, Allah ya kiyaye hanya. Ya tsare ku da tsarewarsa. But please drive carefully, Shirem." Shirem ya ce, "Insha Allahu." Mami ta ce, "To jira kuke a ce maku ku shiga motar ne?" Farida ta buɗe back seat ta shiga, Hidaya ma ta shiga. Mami ta ɗaga masa hannu ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya. Ya kai ku lafiya, my daughters."
Duk su ma suka ɗaga mata hannu. Shirin yi mata sallama ta ce, "Don't forget to call barrister, please." Ya ce, "Insha Allahu." Ta ce, "But wait, kana da fuel koko kawai ka koko ka tafi da waccan motar?" Ta faɗi tana nuna masa spare motar da ke gidan. Ta ce, "Ɗazu aka tafi filling station aka yi full tank." Ya ce, "No, ni ma full tank ne." Daga haka ya tada motar suka bar compound ɗin. Mami ta bisa da kallo har ta daina ganin su, sannan ta koma ciki. Kafin Shirem ya ƙarasa titi ya kira Abba. Bayan Abba ya ɗaga ya ce, "Abba, zan je Abuja amma yau zan dawo insha Allahu." Daga ɗaya ɓangaren Abba ya ce, "Me zaka je ka yi a Abuja? Anyway, Allah ya tsare ka. Safe trip." Ya ce, "Insha Allahu, na gode." Daga haka ya katse wayar. Momi ya kira. Tana ɗaga bayan ya gaishe ta ya ce, "Momi, I will be going to Abuja now, but an jima da yamma zan dawo insha Allahu." Momi ta miƙe zaune daga kwancen da take ta ce, "Me kuma zaka je ka yi Abuja, Aliyu? Hanyar nan da ya zama abin da ya zama, 'yan kidnapping sun yi yawa." Ya ce, "Allah ya tsare, Allah zai tsare." Ta ce, "Ni dai duk sai na ji hankali na bai kwanta da tafiyar ba. Dama na yi mugun mafarki da asuba. Aiki ne zai kai ka Abuja ko me?" Ya ce, "Eh." Ta yi shiru sai kuma ta ce, "Dole sai kai?" Ya yi murmushi ce, "Eh, ai yau zan dawo." Ta ce, "To ni dai don girman Allah har ka isa addu'a ya makale a bakinka. Wallahi hanyar bashi da kyau kwata-kwata, Aliyu. Dama jirgin ƙasa ne babu damuwa, babu abin da zai ɗaga mini hankali. Amma yau kaji an ɗauki wancan, kaji gobe an ɗauki wannan, ai da tashin hankali." Ya ƙasa da murya ce, "Ina tunanin zuciyarki a tsarkake yake kuma ba kya nufin ɗan kowa da sharri. Don haka ki kwantar da hankalinki, in dai haka ne babu abin da zai samu zuri'arki." Momi da ta wani zaro ido ta ce, "Ubanmu ya shigo da wannan zancen kuma? Shi dama tsarkakakken zuciya a goshi ake rubutawa. Ina ruwana da ɗan wani da zan nufe sa da sharri ni kuwa?" Ya ce, "A'a, misali ne maki kawai." Ta ja tsaki ta ce, "Ni dai Allah Ubangiji ya tsare min kai, ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya, ya raba ka da sharrin mutum ko ƙarfe. Har ka ƙarasa addu'a kada ya ɓace a bakinka." Ya ce, "Insha Allah." Daga haka ta katse wayar. Ya ajiye yana ɗan murmushi tunda suka fara fita cikin gari. Hidaya ke jin vibration ɗin wayarta a jaka. Farida da ke kusa da ita ma tana ji. Hidaya ta kalli Farida, Farida ta kalli Shirem ta madubi, idonsa na kan titi. Hidaya ta kai bakinta a kunnen Farida, murya can ƙasa ta ce, "He has been calling tun ɗazu. I don't know why. How should I pick?" Farida ta ƙara kallon Shirem sannan ta fidda nata wayar a jaka ta miƙa ma Farida. A hankali ta ce, "Ki sa number a nan ki masa message." Da sauri Hidaya ta buɗe zip ɗin purse ɗinta ta rufe da gyalenta, sannan ta haddace number don har sannan wayar na vibrate. Ta mayar jakarta kulle sannan ta sa number a wayar Farida ta tura masa message kamar haka: "Muna hanya, I can pick now." Tana tura message ɗin ta ɗaga kai suka yi ido huɗu da Shuraim. Da ya kallo ta ya maida duban sa kan titi. A hankali cikin dubara ta koma gefe yadda ko ya kalli madubi ba zai ganta ba. Sai dai Farida. Ba a ɗau ɗan lokaci ba Khalil ya yi mata reply ya ce, "Kuna daidai ina yanzu?" Hidaya ta kalli Farida sai kuma ta jawo ta tana nuna mata text ɗin. Farida ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Shirem ya breaking silence ɗin motar ya ce, "Give me that phone you are holding." Hidaya ta zaro ido ta kalli Farida. Farida ta ce, "Which phone? Waya na ne fa." Ya ce, "Ba da ke nake ba, malama." Hidaya kamar za ta yi kuka ta ce, "Game fa nake yi." Ya ce, "Don't let me repeat myself." Farida ta saka wayar flight mode dan sannan ta koma can gefe. Hidaya ta tura baki ta miƙa masa wayar. Fisgewa ya daga hannunta ya ajiye kusa da nasa wayar. Bayan tafiyar kusan minti 40 tun fitowar su gida, Hidaya ta kalli Farida rufe rufe ta ga idanunta har ta fara bacci. A hankali ta ce, "Ya Shirim, amai nake ji." Ya wani haɗara ya ce, "Amai? Sai ki a nan. Waye zai tsaya ki yi amai?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Bayan kamar minti 5 15 ɗin ta maraice da ƙyar ta ce, "Wallahi yana damuna sosai. Ka tsaya please, zai taho." Banza ya da ita. Banza ya mata ta rufe bakinta tana ƙoƙarin aman kakaran amai. A hankali ya fara slow down, ya gangara gefen hanyar ya yi parking, sannan ya buɗe mota ya sauko ya buɗe side ɗinta. Da sauri ta fito ta zagayo ta duka gefensa. Daji ta yi ta kakalo aman amma ya ƙi zuwa. Rungume hannu yayi yana kallon ta. Bayan few minutes ta ɗago kai da ƙyar ta ce, "Kamar ya koma."
Ya wani haɗa rai yana kallon ta. Miƙewa ta yi ta sunkuyar da kanta, ya ce, "Dama dama kika sake sa na tsayar da mota kika sauka, sai dai ki samu wani da zai mayar da ke gida. That is idan har na tsaya ma kenan." Ita dai bata ce komai ba. Ya buɗe ta wajen da take zaune. Ta shiga mota ya kulle, sannan ya koma driver seat suka ci gaba da tafiya. Khalil ne tsaye da five up Khalif ɗinsa. Message ya shigo wayarsa. Dubawa ya yi ya ga ɗaya daga escort ɗin mai neman takarar gwamna ne da suke targeting yau. Ya buɗe text ɗin mutumin ya ga kamar haka: "Mun kamo hanya minti kusan 50 kenan." Khalil ya masa reply, "Okay," sai kuma ya zauna. Ya zauna yana shafa kansa. Saif na kallon sa ya ce, "Ya dai, Brenik?" Banza Khalil ya yi masa. Hidaya dai sai yi mutsu-mutsu take a mota. Shiram kuma lokaci-lokaci yake kallon ta. Daga ƙarshe ta ce, "Ya Shiram?" Banza ya mata. Cikin rawar murya ta ce, "Wallahi aman zan yi yanzu. Please ka yi haƙuri ka tsaya." Ya ce, "Yi a wajen." Ta fashe masa da kuka ce, "Please, zai zubo." Ya daka mata tsawa. Ya ce, "Wai an ce maki ana tsayawa a hanyar nan ne?" Cikin kuka ce, "To amai zan yi mana." Ya ce, "Ki yi a wajen." Ta ce, "Wayyo, ba zan iya ba." Farida dai sai baccinta take kamar wacce ke saman gado. Kuka Hidayan ta dinga yi a hankali. Shiram sai duba inda zai iya tsayawa yake, 'cause he knows how risky the road can be. Daga ƙarshe dai ya gangara gefen titin ya tsaya. Ya buɗe mota ya sauko, sannan ya zagayo ya buɗe mata. Tun kafin ta gama fitowa ta fara kwarara amai a wajen. Ya ja baya yana yatsuna fuska yana kallon ta. Ta duka wajen ta dinga kwarara amai. Buɗe front seat yayi. Ya ɗauko ragowar bottle water da ke wajen. Ya cire mata mayafin jikinta ya duka ya bata ruwan. Ta fashe da kuka ta ce, "Yaya har yanzu ba mu kai ba? Ni ba zan iya tafiyan ba kuma gara in koma gida, na gaji." Ya ɗaure fuska ya ce, "Come on, amsa ki wanke fuskar ki." Kin amsa ta yi. Ya zuba ruwan a hannunsa ya ɗago kanta. Ya wanke mata fuskar. Bayan ya gama ya ɗaga ta suka miƙe, ya buɗe motar ya ce, "Shiga." Ta shiga motar, ya miƙa mata mayafinta, sannan ya kulle ya koma driver seat. Ta jingina da kujerar motar tana sauke numfashi. Khalil ya ce, "Oga, na san abin da nake cewa. Na kuma san abin da na gani. Besides, dole in a weekend time mutumin nan zai koma Kano. We should let it till then." Oga Manga ya ce, "Wane maganar banza kake haka, Khalil? Babu fa wasu escort ɗin kirki tare da shi. Daga motarsa sai na bayansa. Shikenan, komai ya zo cikin sauƙi kenan. This is just the right time da ya kamata a yi duk abin da za a yi. Sannan mun samu labarin babu wasu jami'an tsaro a hanya. Khalil, I'm saying ku san duk yadda za ku yi mutumin nan ya shigo hannunmu yau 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 ɗin nan. Babu wani excuse ɗinka da zai shige ni wallahi. Nan da wani lokaci za su isa ƙauyen nan da muka shirya. Ku yi maza ku fito kawai. You guys just have to hurry up." Khalil da ke ta sauraron sa ya ce, "Okay." Daga haka ya katse wayar. Zayyad ya ce, "Wayya ne kai kwanan nan fa you are not just active. Anya mace bata shigo rayuwarka ba? Kar fa irin abin da ya faru da Ishak ya faru da kai. Kana dai nan kuma duk muna kallo arne ya harbe sa." Khalil ya wani taɓa baki ce, "Ni a yi gunduwa gunduwa da ni." Da mamaki zai ce, "Kana nufin tambayar da ne maka da gaske ne?" Khalil ya ce, "Wannan ba matsalar ka bace. All I want you all to understand here is that in dai har kuka fita yau ɗin nan, don ni dama babu inda zan je and nobody can force me out. To ina mai tabbatar muku da ƙyar za ku sha, kuma sai an kama wasunku. Mu haɗu a garin Abuja." Daga haka ya fice, duk aka bisa da kallon mamaki suna ji ya fita da motarsa. Shiram ya haɗa rai yana kallon ta ta mirror ya ce, "Me hakan?" Da ƙyar ta ce, "My head is turning me." Ya ce, "Turn it back." Bata ce masa komai ba, ta goge hawayen da ya makale mata ta jingina da motar. Suna isa wani junction yana kallon ta ta madubi ya ce, "Za ki ci ayaba?" Ta bi wajen da kallo ta ga masu ayaban. Ta girgiza masa kai ta ce, "Amai zan yi idan na ci." Ya yi parking ya sauka ya siyo mata apple. Farida sai lokacin ta farka ta ce, "Why are we moving? Why are we not moving?" Farida ta langwabar da kai ta ce zai Hidaya ta langwabar da kanta ta ce, "Zai siya mini wani abu." Farida ta ce, "Ɗazu ba na ga kina amai ba?" Hidaya ta ce, "Amma baki ce komai ba ko?" Farida ta ce, "To ba gashi har fuska ya wanke miki ba, Ni kawai sai na ci gaba da bacci na. Tana faɗa haka ta ƙara gyara kwanciyarta. Shirem ya dawo mota riƙe da ledan apple with bottle water guda biyu. Back seat ya buɗe ya ajiye, sai zai rufe ta ce, "Ya Shiram, zan koma gaba." Bai ce mata komai ba. Ta sauko riƙe da abin da ya siya mata. Ya rufe motar ya miƙa mata ledan ta amsa. Ta koma front seat. Shi kuma ya shiga driver seat suka ci gaba da tafiya. Ƙarfe 1 suka shigo garin Abuja, babu wani tashin hankali. Hidaya ta juya ta tada Farida. Shirem ya haɗa rai yana kallon ta ya ce, "An ce maki ɗakin ki ne nan?" Farida bata ko kalle sa ba ta gyara mayafinta. Ya ce, "Wani anguwar za mu je?" Farida ta faɗa masa har suka iso gidan yayarta kuma bata sake bacci ba. Da ganin anguwar dai ka san na manya ne sosai. Direba ya buɗe masa gate ya shiga ya fakin. Farida ta buɗe motar ta sauka. Hidaya ma ta sauka. Mamin Fadil ta fito da sauri mai aikinta da murna suna welcoming ɗinsu. Gaisawa suka yi da Shirem ta ce, "Bismillah, ka shigo ciki mana." Ya ce, "A'a, zan juya ne." Ta ce, "Haba don Allah." Ya ce, "Insha Allahu." Hidaya ta wucewarta ciki tare da Farida, ya bi ta da kallo. Can ya yi ma Maman Fadil sallama ya yi reverse. Housemaid ɗin Maman Fadil suka bari da shigo masu da kaya. Hidaya ta zauna babban falon da ya ƙayatu da kayan alatu. Farida ta ce, "To taso mu wuce ciki mana." Hidaya ta ce, "Ai ba mu gaishe ta ba." Farida ta ce, "Wallahi I am so tired, za ta biyo mu ɗaki." Ita dai Hidayan bata tashi ba. Farida ta ce, "To sai ki same ni ɗaki ni dai." Daga haka ta wuce. Lokaci ɗaya ta juyo ta ce, "Inna lillahi, baki amsa min wayata ba gun Shirin." Hidayan ta buɗe ido ta ce, "La, kuma gashi ya wuce." Farida ta haɗa rai ta ce, "Why are you talking as if it is normal? Wayana ne fa da nake amfani da shi, kuma duk zaman da kika yi gaban motar zaki ce baki kallon wayar." Hidaya bata ce mata komai ba sai taɓa baki da ta yi. Farida da ta saki tsaki ta dawo cikin falon ta ɗau wayar yayarta ta nufi ƙofar fita. A bakin ƙofa suka haɗu. Farida ta ce, "Anti, don Allah ki buɗe min, I want to make call, phone call. Shirem ya tafi da wayata." Mamin Fadil ta ce, "Oh, shine Shirem ɗin dama kin ce." Kin cewa komai Faridan ta yi. Yayar ta amshi wayar ta buɗe mata lock. Farida ta karɓa ta juya ta koma cikin gun Hidayan ta ce, "Tunda har kin haddace number sa sai ki sa mini ni dai." Hidayan ta ce, "To da na haddace number akwai abin da na ce zan yi da ita ne? Ko amfanin me zai min?" Farida ta ce, "Oho." Hidaya ta taɓa baki ta ce ta amshi wayar ta saka number Shirem ta mayar mata. Farida ta yi dialing sai da ya kusa katsewa ya ɗaga. Ta ce, "Ni fa amfani nake yi da wayata kuma ka tafi da shi." Ya ce, "So?" Ta ce, "Ka dawo in amshi wayata kawai." Ya ce, "I see. Idan na baki wayar a Kaduna kar ki amsa." Daga haka ya katse wayar sa. Farida ta kalli screen ɗin da sauri. Maman Fadil ta ce, "Me ya ce maki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Maganar banza fa ya mini." Da mamaki Maman Fadil ta ce, "Maganar banza kuma?" Farida ta ce, "Eh mana, ai haka yake. Ni dai anti ki yi masa magana don Allah ya maido min da wayata tun bai yi nisa ba. Ni wallahi ba zan iya zama gidan nan babu waya a hannuna ba." Maman Fadil ta ce, "To ke garin yaya wayar ki ya je hannunsa?" Farida ta ce, "Ba ga warce ke amfani da shi nan ba ya amshe." Maman Fadil ta ce, "To dan tana amfani da wayar sai ya karɓa? An hana ta riƙe waya ne?" Farida ta ce, "Ina fa, shi dai ne ya hana ta riƙewa." Maman Fadil ta amshi wayar ta sake dialing number sa ta kai kunni. Yana ɗagawa ta ce, "Haba ya Shirin, a yi haƙuri da su please. Yanzu dai kana ina? Sai in tura direba ko haɗu ya amso wayar kawai." Shiru ta yi tana sauraron sa, sannan ta ce, "To shikenan, ba damuwa. Na gode." Daga haka ta katse wayar. Farida ta wani tsumburo baki ta ce, "Me ya ce?" Maman Fadil ta ce, "Ya ce bai ma tafi ba tukun. Idan bai dawo ba zai kira ni in turo direba ɗin ya amsa wayar." Farida ta wani taɓa baki ta yi wucewar ta ɗaki. Maman Fadil na kallon Hidayan ta ce, "Hidayan kaka, an zama 'yan mata kenan. Ya gajiya hanya?" Hidaya ta yi da murmushi ta ce, "Alhamdulillah," sannan ta gaishe ta. Maman Fadil ta amsa ta ce, "Ya su mami da yaya?" Hidaya ta ce, "Duk suna gaishe ku." Maman Fadil ta ce, "To muna amsa, ki shiga ciki ki wanka ki sallah, sai ku sauko ku ci abinci." Hidaya ta miƙe ta ce, "To ina Fadil?" Maman Fadil ta ce, "Yana can neighbors ɗinmu." Hidaya ta ce, "Okay," sannan ta wuce ciki ita ma. Hidaya na kwance cikin Na kwance ɗakin Farida ta fito daga wanka, ta shirya, ta ɗau darduma za ta yi sallah. Idan ta miƙe zaune ta ce, "You are taking it personal as if ni na ce ya Shirem ya tafi ya amshi wayarki." Farida bata tanka ta ba, ta fara sallar ta. Hidaya ta taɓa baki, ta miƙe tsaye, ta cire kayanta, sannan ta wuce ban ɗakin. Tana fitowa wanka ta ga Farida ta fita ɗakin, ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi, sannan ta saka hijabin ɗinta, ta shimfiɗa darduma, ta fara sallah. Bayan ta idar da ta miƙe, ta ɗau purse ɗinta, ta buɗe, ta ciro waya. Miss call ɗin Khalil ta gani da yawa, ta yi dialing number. Yana fara ringing ya ɗaga. Ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau. Kun isa Abujan ko?" Ta ce, "Eh, mun kai." Ya ce, "Ya hanya?" Ta ce, "Lafiya lau, kuma babu abin da muka gani a hanyar. Ba wasu kidnappers ɗin da ka ce." Ɗan murmushi ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "To kai so kai a yi kidnapping ɗinmu dama?" Ya girgiza mata kai ya ce, "Idan aka yi kidnapping ɗinki, ai ni aka yi kidnapping." Ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Tun da dai you arriving safely, shi kenan." Ta taɓa baki bata ce komai ba. Ya ce, "Ke da wa ma kuka tafi Abuja?" Ta ce, "Ni da Farida da yayi Shuren, shi ya kawo mu." Ya ce, "Waye shi?" Ta ce, "Ba na taɓa gaya maka ba, yaron abbana ne, yayanmu ne." Ya ɗan yi shiru, sai kuma ya ce, "Ok, soldier ɗin nan ne?" Ta ce, "Eh." Yana gyaɗa kai a hankali ya ce, "I see. Shi ma a Abujan zai kwana yau kenan?" Ta ce, "A'a, yana da night duty. He is going back to Kaduna." Ya ce, "When?" Ta ce, "Yau ɗin nan." Ya ce, "Na san yau ɗin nan, ƙarfe nawa nike nufin zai tafi?" Ta yi shiru, sannan ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Are you still together with him now?" Ta ce, "Yes." Ya ce, "If he is going, ki gaya min. Kar ki manta." Ta ce, "Saboda me zan gaya maka?" Ya ce, "Nothing. Ba na son in kira ki yana nan ya gani. So idan kika ce min ya tafi, I can call anytime." Ita dai bata ce komai ba. Ya ce, Hidaya. Ta ce, Ina ji." Ya ce, "Me yasa kika yi shiru?" Ta ce, "A'a, ba komai." Ya ce, "Okay, gidan wa kuka je a Abuja?" Ta ce, "Gidan yayarmu." Ya ce, "To ki bani address ɗin wajen." Ta ce, "Saboda me?" Ya kasa da murya ya ce, "Ba kya son gani na kenan?" Ta turo baki ta ce, "To ni fa I still don't know why we are together. Ina ce parent ɗina za ka nemo min ka ce." Murmushi ya ce, "Su zan nemo miki insha Allah." Ta ce, "You are not making effort. Kawai dai kai kana son mu dinga haɗuwa ne." Ya ce, "No Hidaya, tunda ba a tare muke da ke ba, I will not see my effort. You are only desperate to meet with your parent. Shi yasa kike ga I am not making effort. But trust me dear, tunda na ce zaki ga iyayenki, zaki gansu." Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Okay." Ya ce, "Good girl. Send the address via SMS now." Ta ce, "To." Katse wayar ta yi, ta miƙe ta fita daga ɗakin. Farida na falo tare da yayarta, sai Fadil da wata yarinya da ba za ta wuce shekara 3 ba. Suna wasa da Fadil da ke zaga falon a kekensa. Tana biye da shi da ƙaton doll ɗinta. Maman Fadil na duban Hidayan ta ce, "Kin yi sallan?" Hidayan ta ce, "Eh, na yi." Maman Fadil ta ce, "To ga abinci nan, ga abinci an kai muku dining area. Na samu labarin baki ci, ba kya cin tuwo ko?" Hidayan ta murmushi, ta sunkuyar da kanta, bata amsa ba. Ganin ta nufi ƙofa, Maman Fadil ta ce, "Ina kuma zaki?" Hidaya ta ce, "Ina zuwa." Binta suka yi da kallo da Farida har ta fita. Can gun mai gadi ta nufa, tana kallon sa ya miƙe ya buɗe mata gate ɗin gidan. Fita ta ta duba address da ke manne daga gefen gate, ta bi anguwar da ke ɗauke da manyan gidajen gaske da kallo. Lafiyayyen titi ne malele a unguwar, kowane gida da flowers zagaye da shi masu kyau. Tsayawa kallon ƙaton gidan da ke kusa da nasu Maman Fadil ɗin ta yi, don gidan har ya fi nasu girma da haɗuwa. Ta ji muryar Farida a bayanta ta ce, "What are you looking for outside, Hidaya?" Hidaya ta juyo da sauri ta ce, "Nothing." Farida ta rungume hannunta ta ce, "Hope you are not trying to give anyone address to this house." Hidaya ta bi ta da gefenta ta wuce ciki ta ce, "Not at all, please." Daga haka ta nufi entrance ɗin gidan. Farida ta bi ta da kallo. Hidaya bata wani ci abincin kirki ba, ta wuce sama zuwa ɗakin da suka sauka, ta ɗau wayarta ta tura ma Khalid text ɗin address ɗin gidan, sannan ta kwanta ta rufe ido kamar mai bacci. Tana nan a haka har aka yi sallar la'asar, sannan ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Ta yi alwala, ta fito da sauri ta ɗau wayarta kafin ya katse. Ta ce, "Have you seen it?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Sure, ina ta jira baki gaya min ko yayin naku ya bar Abuja ba." Hidaya ta ce, "He is not leaving today." Ya ce, "Why?" Ta ce, "Haka nan kawai, wai maybe Tare za mu koma. Jin Khalil ya yi shiru ta ce, "Zan yi sallah, sai an jima." Katse wayan ta yi ta mayar cikin purse ɗinta. Bayan ta yi ta sallah ta sauka a falo, babu kowa falon sai su Fadil. Ta ƙarasa gun su da sauri ganin faɗa suke. Ta riƙo Fadil ta ce, "Me ta yi maka, Fadil? What happening?" Muryar mom ɗinsa ta ji daga sama tana cewa, "You have started fighting her ko? To gobe in ji ka ce a kai ka wajenta, baka da kirki wallahi." Kamar zai yi kuka ya ce, "Mommy, she is pushing my bicycle. Why will she? Did I push her part doll?" Hidayan dai na riƙe da hannun yarinyar da ke ta kallon Fadil, hawaye makale a idonta. Ta ɗau hularta da ya faɗi ƙasa ta rufe mata dogon gashinta da shi tana ba ta haƙuri. Yarinyar na nuna sa cikin rawan murya ta ce, "You are not my friend any longer." Maman Fadil ta sauko ta karɓi hannunta daga na Hidaya ta ce, "Yi haƙuri kin ji Islam, don't cry." Farida ta shigo falon ta ce, "Anti, yarinyar waye wai? Ban taɓa ganin ta ba. Yar mai kyau da ita." Maman Fadil ta ce, "Yarinyar makociyata ce, shi ke makale mata fa. Amma idan ta shigo yayi ta mata wulakanci bini bini kyaji ya ce zai tafi gun Islam." Tuni Fadil ya wuce sama kamar soja, a dole ya yi fushi. Maman Fadil ta ce, "Hidaya, ku kai ta gida da Farida, yanzu tana fara kuka, babu mai iya lallashin ta a nan wurin." Hidaya ta ce, "Wani gidan ne nasu?" Maman Fadil ta ce, "Ku tambayi mai gadi idan kun fita." Hidaya ta ɗau doll ɗinta ta miƙa mata, yarinyar ta amsa, sannan suka fita tare da Farida don ta kai ta gidansu. Kiris ɗin ya rage Islam ta fara kuka. Bin su kawai take tana makale da doll ɗinta. Suna fita gate mai gadin ya nuna masu gidan nasu. Suka kwankwasa gate, mai gadin gidan ganin tare suke da Islam ya buɗe masu, yana kallon Hidaya suka shiga cikin gidan. Shi ya nuna masu inda za su bi. Babban gida ne na gaske mai ɗauke da duplex biyu. Motoci ne a duk parking space uku da ke compound ɗin da ya ƙawatu da flowers ta kowane angle. Suka danna bell, bayan few minutes aka buɗe ƙofar. Gaishe ta suka yi, suka ta amsa tana musu sannu da zuwa, sannan ta amshi hannun Islam ta ce tana ɗaya ɓangaren mamanta. "Bismillah, ku shigo, yanzu za ta fito." Farida ta ce, "A'a, muna dai gaishe ta, sai an jima." Daga haka suka juya suka nufi gate suka bar gidan. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya. Masu sauraro.